هانتان أفاح الله عطرهما بصدر أحمد في جد وفي لعب. يا آل بيت رسول الله إنكم في قلب كل تقي حب محتسب.
أحب فاطمة الزهراء فافتخرت خير النساء.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashi, ɗan aikensa ne. Salati da aminci i tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aikin mutanen da suke fajirai ne da kuma mutanen da suke salihai ne, mutanen kirki, ya zamana yana da tasiri a cikin wato ainihin rayuwar al'umma baki ɗayanta. Kuma wannan babu makawa, lallai ɗa'a ga Allah da saɓawa Allah tana da tasiri cikin rayuwar al'umma har Allah i tashi duniya, haka za a ci gaba da rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya hana zakka da ƙin kyautatawa na ƙasa da ƙin yin sadaka ya zama sababi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai iya hana al'umma ruwan sama saboda shi, ya jarrabe ta da fari, ya jarrabe ta da lalacewar wato ainihin amfanin gona. Lokacin da aka ƙi bayar da zakka, lokacin da ba a sadaka, lokacin da ba a taimakon talakawa, to lallai akwai yiwuwar Allah i jarrabi mutane da fari da wato ainihin lalacewar amfanin gona. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a sunnar rayuwa ya zama zaluntar wato ainihin na ƙasa, wa'anda ba su da ƙarfi a ringa zaluntar su, da kuma tauye ma'auni da tauye sikelai yayin wato ainihin awo. Allah ya sanya irin wannan da kuma murƙushe na ƙasa wanda ake mulka, a nuna mar bai isa ba, a zalunce shi, babu yanda za a yi. Wannan Allah ya sanya shi a sunnar rayuwa ya zama dalili ne, sababi ne da Allah zai mulki, zai jarrabi mutane da muggan shugabanni, azzaluman shugabanni, waɗanda in aka nemi su jiƙan talakawa ba za su jiƙansu ba, idan aka nemi su tausasa wa talakawa halin da suke ciki ba za su tausasa musu ba, ba don komai ba sai saboda an tauye sikeli, an tauye mizani, an zalunci na ƙasa. Wannan kuma sai ya bayi zuwa ga Allah i jarrabi mutane da muggan shugabanni, azzalumai, waɗanda in an nemi su jiƙan waɗanda suke jagoranta ba za su jiƙansu ba, in an nemi su tausaya ba za su tausaya musu ba. Allah Maɗaukakin Sarki haka yake gudanar da rayuwar bayi. Kai, a haƙiƙanin lamari za ka tarar ayyukan bayi kai ka ce su suke rikida su zama shugabannin wato ainihin bayi ɗin. Idan kuka zama mutanen kirki, kuna aikata aiki na gari, to sai ku ga bayinku, amma shugabanninku sun zama mutanen kirki, suna wato ainihin aiki na gari. Amma idan mutane suka zama mutanen banza, sai ka ga jagororinsu ma Allah ya jarrabe su da mutanen banza. Wani lokaci Idan mutane suka fanɗare, sai Allah ya jarrabe su da cututtuka da za su mamaye al'umma, ta shiga kowane loko da saƙo, ta kashe wane, ta nakasta wane, ta kwantar da wane. Wani lokaci Allah Maɗaukakin Sarki, idan zunubi yayi yawa a cikin mutane, sai Allah ya jarrabe su da ƙuncin zuciya, da firgici, da tashin hankali wanda zai tabbata a cikin zukatansu. Ba za su iya yaye wannan baƙin cikin na ransu ba, su rasa wai me yake sa musu kunci ne, me yasa kullun suke cikin damuwa. Ashe saɓawa Allah da suka yi ne ba su sani ba. Wani lokaci Allah ya jarrabe su da ɗebe albarka a cikin rayuwarsu, cire albarka daga cikin amfanin gona, cire albarka daga cikin ruwan sama da ake zubarwa. An yi ruwan, an yi ruwan, an yi ruwan, amma duk da haka sai ka ji wato ainihin manoma suna cewa amfanin bai yi yanda ake so ba, saboda Allah ya cire albarka a cikin ruwan, ya cire albarka cikin ƙasar da ake noman. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma asabakum min musiba, babu wani abu da zai same ku na wata musiba. Duk abin da ya same ku na wata musiba a rayuwarku, to ku sani fa bima kasabat aidikum, saboda abin da hannayenku suka aikata ne na saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ice duk irin musibar da kuka gani, a hakan ma wa ya'fu an kathir, yana yafe yawancin ayyukan da kuke aikatawa ne. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a wani waje wa manzansa, ya ce ma asabaka min hasanatin, duk abin da kaga ya same ka ya kai Muhammadu, wani abu na jin daɗi, to fa min Allah, ka sani falalar Allah ce. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka kuma wani na rashin jin daɗi, zaluncin shugabanni, cututtuka, tsadar rayuwa, tsadar kayan abinci, lalacewar amfanin gona, ɗaukewar ruwan sama, rashin tsaro, kaza, duk abin da ya same ka na rashin jin daɗi, to ka sani fa min nafsik, saboda abin da ka aikata ne kai na saɓan Allah. Wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. Allah ice mun turo ka ka zame mana manzo, ɗan aike zuwa ga mutane baki ɗaya. Ya kai ɗan uwa mai girma, idan Allah Maɗaukakin Sarki zai kalli manzon Allah ya ce da shi, in ka ga wani abu na rashin jin daɗi a tattare da kai a sakamakon abin da ka aikata ne na saɓawa Allah, to menene tunaninka dangane da wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Wanda ba manzon Allah ba sai ya saɓawa Allah ici banza, a lokacin da manzon Allah, Allah ya nusashe da shi cewa in dai ka saba mini, to za ka gani a jikinka, za ka ga kunci a rayuwarka tun kana rayuwar duniya. To lallai ne mu ma a yau da muke rayuwa, da wanda za su rayu gobe, da waɗanda suka rayu jiya, matuƙar sun saba wa Allah, to za su ga ba daidai ba a rayuwarsu. Matuƙar suka ga ba daidai ba a rayuwarsu, to sani cewa saɓan Allahnsu ne ya jawo musu. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani cewa idan fasikanci da zina suka yaɗu a cikin al'umma, zalunci da ƙetare iyaka ya yaɗu a cikin al'umma, to Allah sai ya ɗora wa mutane shugaba wanda yake azzalimi, ya ta ɗanɗana musu kuɗa, ita zaluntar su, azzaluman shugabanni su dinga wahalar da su saboda sun saɓa wa Allah, saboda sun yi zalunci a cikin rayuwarsu, saboda fasikanci ya yaɗu a cikinsu. Kai, malamai suna cewa babu yanda za a yi wata al'umma ta samu jagoranci sai gwargwadon aikinta. Idan al'ummar nan mutuniyar kirki ce, to za ta samu wato ainihin shugabanni mutanen kirki. Amma idan al'ummar mutuniyar banza ce, to lalle babu makawa, dole ne shugabanninta, duk wani shugaba a cikinta za ka same shi wato ainihin mutumin banza ne. Har ma suke faɗar wata al'umma, wata magana, malamai suke cewa kullu sultanin min ɗinati ra'iyatihi. Duk wani shugaba da ka gani an gutsuro shi ne daga cikin al'ummar da yake shugabanta. Malamai suka ce Shin yanzu baka gani ba yanda Allah ya sallada Fir'auna akan mutanensa lokacin da suka yi fasikanci? Duk rashin mutuncin da kaga Fir'auna yana yi, yake kashe al'umma babu dare babu rana, to mutanen al'ummar da yake jagoranta ne suka saba wa Allah, suka yi fasikanci, suka fanɗare wa Allah. Shi isa Allah i jarrabe su da Fir'auna mara mutunci, kuma Allah ya bashi lafiya. Malam baya rashin lafiya, ballantana su samu sauƙi. Haka kawai Fir'auna zai ga tarin ƙasa tafi tudun Gwauron Dutse ko tafi tudun Dala, kawai ice so yake a kwashe ta daga nan a dawo da ita nan, haka kawai. Ko kawai ya shaci wani waje ya ce a haƙa rami, haka kawai a haƙa, kuma in ya ga dama in an gama haƙa ice ku binne, saboda kawai ba za a zauna lafiya ba. Menene ya jawo? Shine al'ummar da yake jagoranta sun yi fasikanci. Allah ice fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. A sai Fir'auna ya raina hankalin waɗanda suke yake jagoranta, su kuma suka yi masa da'a. Sai Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqin. Dalili shine innahum, su al'ummar da Fir'auna yake jagoranta, kanu sun kasance ƙauman, mutane ne fasiki na fasikai. Shi yasa Allah ya jarrabe su da wannan. Da ni da kai da su da mu, idan suka ga an fasikin shugaba yana jagorantar su, to su sani fasikanci suka yi. Allah shi yasa ya siffanta al'ummar da Fir'auna ya zalunta ya jagoranta bisa jahilci, ya siffan Allah ya siffanta su da fasikanci. Shi isa Allah ya sallada Fir'auna din a kansu, ya ringa gana musu azaba shi kadai, rai ɗaya da wani zai iya ƙunar baƙin wake ya shaƙe shi ya kashe shi, amma suka rasa yanda za su yi da shi. Irin ga kashe su babu yanda suka iya saboda sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Imam Tabarani ya yi ruwaya ta hanyar Al-Hasanul Basri. Hasanul Basri wani lokaci kawai sai ya ji wani yana mummunar addu'a ga Al-Hajjaj bin Yusuf Saqafi rahimahullah. Al-Hajjaj ibn Yusuf Saqafi rahimahullah shugaba ne, jagora ne, tabi'i ne, amma yana da kusakuransa wanda wasu suke ganin cewa wannan kusakuran nasa ya mai da shi shugaba azzalimi. Irin wannan mutumin da ya zo yake mummunar addu'a akan Al-Hajjaj bin Yusuf Saqafi rahimahullah, kamar shi ma yana da fahimtar cewa Al-Hajjaj bin Yusuf Saqafi azzalimi ne, sai ya zo yake mar mummunar addu'a. Kamar yanzu mu ji wani yana yi wa Tinubu mummunar addu'a, ko mu ji yana yi wa gwamnan Kano mummunar addu'a. Haka Hassanul Basri ya ji wannan mutumi yana yi wa Al-Hajjaj bin Yusuf Saqafi mummunar addu'a. Hassanul Basri tabi'i ne babba, az-zahidul abidul abid, mutum ne ɗan zuhudu mai yawan ibada, ga taka tsantsan. In ana ma maganar manyan bayin Allah, in aka ce Alhassanul Basari, to shikenan ka shafa Fatiha ka tashi. Idan kana neman nasiya ne kawai ka biya la'ada, ka samu wato ainihin ƙarshe wajen wato ainihin zuhudu. Hassanul Basari sai ya ji wannan mutum yana wa Hajjaj mummunar addu'a. Faqala lah, sai Hassanul Basari ya ce da shi: la taf'al, kada ka ringa yi wa Alhajjaj bin Yusuf Saqafi mummunar addu'a. Innakum min anfusikum utitum, Allah ya kama ku ne dangane da abin da kuke aikata. Rashin mutuncin da kuka dinga yi a Kufa shine Allah ya kama ku ta hanyar ɗora muku Hajjaju gwamna ya yi maganinku. Ka je ka ta karanta tarihin mutanen Kufa ka ji su suka yi wa Aliyu ɗan Abi Talib shigo-shigo ba zurfi aka kashe shi. Su suka yi wa ɗansa a Al-Hussein shigo-shigo ba zurfi aka kashe shi, tare da shi da Alul Baiti masu yawa. Mutanen Iraki suka yi masu fito shigo-shigo ba zurfi, aka ƙarar da su da yawa, aka karkashe Alu Baitun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ringa a daula Umawiya, aka ringa tura musu gwamnoni suna musu rashin mutunci. Allah sai ya jarrabe su da Alhajjaj ibn Yusuf Saqafi. Ana rawaitowa cewa huɗubarsa ta farko Yake cewa ka anni anzuru ila dima'i tataraqaraqu bainal ama'imi wal liha. Ice kamar ina ganin jini yana kwaranya tsakanin rawanukanku da kuma gemunku. Ice ni na ga wasu kawuna sun nuna. Ice wa anni la sahibuha. Ice kuma ni ne zan sare waɗannan kawuna ɗin. Ice wallahi da zan yi wa wani umarni a cikinku ya fita ta wannan ƙofar ta masallaci, ya ƙi fita ta wannan ƙofar, ya fita ta wannan ƙofar, ice wallahi sai na sare kansa. Haka Hajjaju idin ga in yayi ma umarni ka saba masa, to kawai zai yi aiki ne da nassoshi da suka nuna fito na fito da shugaba hukuncinsa kisa, kawai ya zub da jininka. Suka zo suna wa Alhajjaji bin Yusuf Saqafi mummunar addu'a. Alhassanul Basari yake cewa kar ku yi wa Hajjaji bin Yusuf Saqafi mummunar addu'a, innakum min anfusikum utitum. Dangane da rashin mutuncin da kuke yi ne Allah izo muku ta inda kuka je masa. Yace inna ma nakhafu, kai mu fa abin da ma muke jiye muku tsoro, in uzilal Hajjaju, da a ce Amirul Mu'minin Abdulmalik bin Marwan zai sauke Hajjaju daga shugabancin da ya ɗora shi, au mata, ko kuma Hajjaju ya mutu, to a irin rashin mutuncinku da saɓan Allah da kuke yi, muna ji muku tsoro ayyu tawalla alaikumul qiradatu wal khanazir, ya zama jagororin da za su zo bayan Hajjaju su zama birarruka ne da aladu, su ne za su ringa mulkar ku. Maganar Hassanul Basri ce wannan. Yace faqad ruwiya, an rawaito daga wajen magabata na ƙwarai suna cewa anna a'malakum ummalakum, ayyukanku su ne shugabanninku. Idan ayyukanku na kirki ne, to shugabanninku za su zama mutanen kirki. Idan ayyukanku na banza ne, to shugabanninku ma za su zama mutanen banza. Suna cewa wa kamata kunu yuwalla alaikum, kamar yanda kuke haka ake ɗora muku shugabanninku. Wannan ko a hankalce za ka gane haka. Ai duk shugaban da yake jagoranta ku, gwamnan Kano, ai ba Jigawa aka je aka ɗauko shi ba, ai ɗan Kano ne, daga cikin mutanen Kano, irin rayuwar mutanen Kano ike yi. Idan mutanen Kano mutanen kirki ne, a cikinsu aka ɗauko mutumin kirki zai jagorance su. Idan mutumin banza ne, a cikinsu aka ɗauko, zai kuma zama mutumin banza, kuma zai musu jagoranci na banza. 'Yan Najeriya ai ba Nijar aka je ba, ba Cote d'Ivoire aka je ba, Sierra Leone aka je aka ɗauko musu shugaba ba. Ɗansu ne, ɗan cikinsu. Idan mutumin kirki ne, mutanen kirki ne su, za su ga aikin mutanen kirki don ɗan cikinsu ne zai jagorance su. Idan mutumin banza ne kuma, daga cikinsu aka ɗauko su, don sun zama mutanen banza ne shi ma yake mutumin banza. Kamata kunu yuwalla alaikum, yanda kuke haka shugabanninku suke. Ya ku bayin Allah masu girma, wannan magana da ake yi wa mutane na jiye musu tsoro idan ba su gyara ayyukansu ba, zagin shugabanni, in shugaban ya tafi wanda zai zo sai ya fi wanda ya tafi rashin mutunci. Irin ta wannan maganar da Hassanul Basari yayi, kar ka taɓa ɗaukan wai mummunan fata ne ake yi wa al'umma, kamar yanda wasu wawaye idan an yi bayani suke zatawa, su ringa ganin kamar ana yi wa wai mutane ne mummunan fata. Irin mutanen da za ka tarar kasan da suke da shi cikin bibiyar sunnar Allah dangane da rayuwar mutane kaso ne ɗan ƙanƙani. Ba sa iya karanta jiya da yau, su karanta tarihi, su ga wato ainihin yanda Allah ike mu'amalantar mutane dangane da shugabanninsu. Da suna yin haka, da in aka gaya musu irin wannan magana da sun fahimta cikin wato ainihin ƙanƙanin lokaci. Irin mutanen da zaka ga in an musu wannan bayanin Suna ganin mummunan fata ake yi wa al'umma, za ka tarar mutane ne waɗanda komawarsu ga hadisan manzan Allah wato ainihin komawa ce wadda take bakarara. Suna karanta hadisan Annabi ne ba sa fahimtarsa. Amma matuƙar kana karanta hadisan manzan Allah, kana fahimtar hadisan manzan Allah, ka san zancen mutane suna nan a lalace, suna ƙetare iyaka, suna wa junansu rashin mutunci, suna Allah yana cewa ku yi suna ƙin yi, yana cewa ku bari su ƙi su bari, suna ƙin yi wa manzan Allah ɗa'a, kuma su zaci shugaban da yake kai in ya tafi wanda ya fi shi adalci zai zo. Wannan yaudarar kawunansu suke. Idan kai irin wannan bayanin, wanda yake fahimtar hadisan manzan Allah, yake fahimtar sunnar Allah dangane da bayinsa, shine zai fahimce ka. Amma wanda zaka ji yana cewa wai mummunan fata kake yi wa mutane, to irin wannan yana nuna ma baya gane maganganun manzan Allah, baya fahimtar maganganun magabata, baya fahimtar sunnar Allah dangane da bayinsa. Sannan leƙe-leƙe irin wannan cikin maganganun magabata kaɗan ne. Irin wanda zaka ji yana ganin wai mummunan fata kake kai, ƙwaƙwalwarsa ma zaka tarar ba ta da zurfin tunani. Amma in dai ƙwaƙwalwarsa tana da zurfin tunani, ko tsayawa ya nutsu ya kalli al'umma, zai gane babu yanda za a yi wa'anda ake jagoranta su lalace kuma shugabansu ya gyaru. Wannan ba zai yiwu ba. Shi isa masana harkar gudanarwa ko a boko suka ce al'umma tana ci gaba ne idan aka samu nasara a cikin followership da kuma leadership. Jagorori suka sauke nauyinsu, shugabanni ma suka sauke nauyinsu. Shi isa ko a shugabancin kafirci da ake da constitution, za ka tarar akwai duties and obligations na citizen, akwai duties and obligations kuma na gwamnati. Sai kowa ya yi nasa sannan za fa a cimma nasara. Kai ko a gidanka ka gwada, bayan da za a yi tafiyar gidanka ta yi nasara, duk yanda ka jajirce, matuƙar mutanen gidan, matarka da 'ya'yanka sun ƙi su baka goyon baya su yi abin da ya kamata, ba ku isa ku yi nasara ba wallahi. Kuma da za ka mutu ta auri wani mijin ma, wallahi ba a isa a yi nasara a gidan ba, saboda matsalar ba taka bace. Kamar haka ne kuma duk yanda mutanen gidanka suka gyaru, matarka da 'ya'yanka suka gyaru, kai kuma ka zama lalatacce, ka ƙi yin abin da ya kamata a gidan, to ba zai yi wannan gidan ya yi nasara ba. To kamar haka al'umma take. Amma abin da zai baka mamaki, irin wannan bayanin in ka yi, sai ka tarar da wasu wawaye sai suna ma kallon wai mummunar fahimta kake yi wa wato ainihin al'umma, sai kaga suna yin zantuka na wauta, kai a wani lokacin har su ringa ma mummunar addu'a. Lokacin da gwamnatin baya take, mutane suke ɗanɗana kuɗarsu da tsadar rayuwa, suke maganganu. Wani lokaci na yi ƙoƙarin jan hankalin 'yan uwa, na yi musu bayani irin bayani na magabata. Abin da zai baka mamaki, ba wanda ake ganin jahili ne bai fahimci addini ba, wanda yake da'awar shi ɗalibin ilimi ne, shi ya zazzagen ici mutunci na, ya ringa mun mummunar addu'a cewa wai ina wa mutane mummunan fata. Duk wanda yake nemo mutane masifa, Allah ya mai da masifa kansa. Mummunar addu'a kawai saboda me? Saboda an musu magana irin wadda Hassanul Basari ya yi wa wannan mutumi akan Hajjaji ibn Yusuf Sa'afi. Ba zan manta ba, lokacin da yake wannan mummunar maganar, akwai wani bawan Allah da ice mar in wannan gwamnatin ta sauka, gwamnatin da ta gabata kenan, ya ce kwana 100 na baku, sai kun yi da na sani, sai kun yabe ta. Ba a yi kwana 100 ba, kwana ɗaya, kwana ɗaya ya mai da mai naira 600, naira 500 da wani abu ko 600 da wani abu. Saboda me? Saboda dama ai ka'idar kenan, in dai kana karanta sunnar Allah dangane da bayi, yanda yake ɗabi'antar bayi, da hadisan manzon Allah, da maganganun magabata, ka kalli rayuwar da mutane suke, sun kuma ƙi su gyara, to kawai za ka gaya musu kai tsaye, in wannan fa ya tafi, Wanda zai zo tabbas ne, ba kokwanto ake ba, sai kun ce gara wannan, billahi azim, saboda ba ku gyara ba, ba mu gyara ba. To gashi haka kuwa ta faru, gashi muna ɗanɗana kuɗa. Ba mummunan fata ba ne, nusarwa ne. Duk da yanzu mutane sun mai da kansu wai idan ka ga mutum zai faɗa rami, ka ce ka kula gaban ka rami ne, sai ya ce wai kana mun mummunan fata zai faɗa rami, kana ma fatan wai ya faɗa rami. So suke ka ja baki kai shiru, kar ka gaya musu gaskiya. Ba sa so a yi umarni da kyakkyawa, ba sa so a yi hani da mummuna. Sunnar Allah ce, idan bayi suka fanɗare masa, lallai zai ringa jarraba su da azzaluman shugabanni, kuma wani bayan wani, waɗannan su tafi, wasu su dawo. Amma idan kai bayani irin wa'ancan za su zage ka. In ka faɗi irin abin da Hassanul Basari ya faɗa dangane da Hajjaj, kai lamarin ma kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake faɗa ne, ice sunnatallahi allati qad khalat min qabl, ice ɗabi'ar Allah, ice ɗabi'ar Allah ne yanda yake gudanar da bayinsa kamar yanda ta gabata a baya. Sai Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taɓa tararwa Allah ya canja yanda yake mu'amala da bayinsa ba. Idan lokacin da Hajjaj yake mulki, sahabbai suna raye, amma da aka yi rashin mutunci, Allah i jarrabi mutane da Hajjaj. Sai yanzu da babu wani tabi'i, mutane sun fanɗare, idan kana so su juya ma baya ka ce musu manzon Allah ya ce, yanzu za su watse su baka waje. Ba maganar ma su saurara ba, ma za su saurare ka ba. A gidan rediyo in suka murɗo wa'azi, canja tasha suke su koma wajen labarai da kiɗe-kiɗe. Ba sa iya zama karatu da aka zauna aka yi rikodin na awa ɗaya su saurara, ballantana su zo gurin karatun su saurara. Haka fa ake rayuwa yanzu. Wai ya zama na yanzu wa'azi da karantarwa da ake, ni'imar da Allah ya yi wa mutane da wayoyi a hannunsu da social media, ana ɗora musu karatuttuka. Wallahi idan karatu ya kai minti 10, yawanci ba za su saurara ba, ya musu yawa. Sai dai wai a ringa gutsura musu minti 1, sakan 30, minti 2. In ya wuce nan ba za su saurara ba. Amma fa za su je su zauna a gaban TV, a yi bal minti 45, a juya hafta, a yi wani minti 45 ɗin, a tafi extra time, a ba da minti 15, watakila a ƙara wata 15, a ce za a yi penalty kick. Duk suna zaune sun maƙi tashi su je su yi sallah. Za fa su iya bibiyar wani series film suna kallonsa, a na nawa ake yanzu? A na 300 ake, ba wanda bai kalla ba. Ba sa manta lokacin da ake kaza a tasha kaza, ba sa manta lokacin da ake program na siyasa a guri a tasha kaza kaza, suna bibiya, wannan kam baya kubce musu. Amma abin mamaki, idan aka yi maganar Allah ba sa iya tsaya su saurara. Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah baya canja wa mutane halin da suke ciki hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai su mutanen sun canja abin da su suke kai. Bi ma'ana, in kuna cikin ni'ima, kuna cikin wato ainihin kwanciyar hankali, Allah ba zai taɓa canja wannan ni'imar da musiba ba har sai ku kun canja abin da kuke kai. Haka in kuna cikin musiba da tashin hankali, Allah ba zai taɓa canja muku wannan musibar da tashin hankali ba har sai kuma kun canja abin da kuke wa Allah na rashin mutunci. Haka Allah ya faɗa, Ƙur'ani nake karantawa. Allah maɗaukakin sarki ice inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma abin mamaki, yanzu in ka kalle mu, kai ittila'i, kai tsinkayen rayuwar mu, sai ka ga jinin mutane 'yan ba ruwana wanda ba su taka wani ba, ba su zubar musu ba, jininsu yana kwaranya. An kashe wani saboda za a ƙwace mar waya, an ɗauke wani a gidansa bai taka wani ba, bai zubar masa ba, wai saboda an yi kidnapping ɗinsa. An kashe-kashe, ana zubar da mutane, jinin mutane 'yan ba ruwana a cikinmu. Za ka ga zina ba komai bace ba. A wannan gabar kuma nake cewa duk wanda yake da 'ya, Take zuwa makarantar gaba da sakandare, kana da tashin hankali a gabanka, kana da aiki ja, kuma na daga cikin abin da ya kamata ka yi, ka karɓi timetable ɗinta, lecture timetable ɗinta. Ta ce tana da lecture ko lokaci kaza, rabu da ita ta ci gaba da zuwa lecture ta. Ta sani cewa babanta fa a ko da yaushe zai iya zuwa makarantarsu kawai. Kawai ka dira a makarantar kawai, tana ina? Wai kina da lecture ƙarfe kaza a hall kaza, yan course kaza, je ka hall ɗin ka ga me ake yi, lecture ake ko kuma ƙarya take. Duk mai shiga makarantun gaba da secondary zai zubarwa da iyaye hawaye, suna gida sun turo 'ya'yansu makaranta, ba su san abin da suke ba. Billahi azimu, yarinya za ta tashi daga lecture ƙarfe 12, amma ba za ta fita daga makarantar ba sai ƙarfe 6. Tana ina? Tana tsakiyar yara samari, ana hira da ita, tana tafawa da su, su taɓa ta, ta taɓa su. Billahi azim, abin da suke yi ke. Wata tana ofishin wasu lakcarori wa'anda an sani mazinata ne, za ta shiga a kulle ita da su a ciki. Billahi azim, na je wajen wani lecturer zan karɓi wani document a wajensa, wallahi wata yarinya a gabana hakan nan ta manne da shi. Wallahi, me tunaninka in bana nan aka rufe ofis ɗin? Idan ina wajen an yi haka, in bana nan me suke yi? Wannan fa abin da ya fito fili ne. A makarantun gaba da secondary, a cafeteria, yarinya ta zo wajen cin abinci, abokan karatun ta samari suna zazzaune, sai da tafi kowa taimar kiss. Ba fa arna nake magana ba, musulmi nake magana fa, 'ya'yan Hausawa. Sai da tafi kowa ta sumbance shi, wai abokan karatunta. Mahaifanta suna ina? Suna gida. In an ce ina wance, ta tafi makaranta. Wasu daga cikin yaran hijabi ne har ƙasa za su sawo a gidan iyayensu, amma ta faki uwarta ko ubanta, ta ɗauki jeans da T-shirt ko wasu kaya matsatsu ta sa a jaka. In ta fita akwai a inda za ta laɓe ta cire waɗannan kayan, sai ta sa wa'annan, ta cire wannan hijabin. Shi babanta an magana zai ce, a wancan ai ko ba ta fita sai da hijabi da niƙabi. Wani ɗan uwa ice min a gabansa wata yarinya a makarantar a university nan ta Kano, ice a gabansa ta shigo makaranta ta cire hijabi, ta ɗauko wani lalataccen mayafi ta yafa. Ice ya ga sanda babanta ya ajiye ta a mota. Shi takamar uban ai duk security ne, kariya ce, da kansa ma yake kaita, da hijabi take zuwa makaranta. Amma wannan shine cin amanar da suke yi, suke wa iyayensu. Zinace zinace. Ɗaya daga cikin makarantu, ina zaune a wani waje, wata yarinya budurwa ta zo wucewa. Wani bawan Allah ya ce, "Kun ga waccan, kun ga waccan?" Aka ce eh. Ice wallahi kusan kullun sai an kai ta gidanmu, gidan ɗalibai wanda suke off campus, ba a makaranta suke ba, sun kama haya a waje. Ice wallahi kusan kullun sai an kai ta gida. Amma iyayenta suna ina? Suna gida. Menene? Tana karatu. Me fatan su? Wai rayuwarta ta gyaru. Ashe ta gama lalata rayuwar tata. Zinace zinace a makarantunmu na secondary, na gaba da secondary, ga suna. Su ma makarantun secondary, in ana bincika ma hankalinka zai tashi. Lesbian a cikin yaran 'yan matan nan, lesbian da ka gan shi ya fi shaye-shaye a cikin matasa maza. Wallahi billahi azim. Kwanan nan aka faɗa a gidajen rediyo ana wa yara 'yan secondary bulala, kawai a ga dantsan ta yana jini. Aka bincika, wai implant ne ta sa, abin hana ɗaukan ciki. Da aka ringa bincike sai aka ga ashe suna da yawa duk abin da suke kenan. Akwai wata makaranta, private school ne, na taɓa yin aiki a wajen. Billahi azim, ɗaliban makarantar sai a nuna ma RJSS 3, za ce kaga wannan malam wane ya kwanta da ita. Suna zina da 'ya'yan mutane, an kawo musu su a matsayin su karatu a hannunsu. Kuma wai mu ne muke so wai Allah ya ba mu adalan shugabanni, wai mu, wai mu a haka, wai mu.
Muke so ya Allah ya ba mu shugabanni adalai? Muna cin amanar junanmu, zina ta yaɗu a cikinmu, shan kayan maye kaca-kaca a cikinmu. Idan ka kalli rayuwanmu, za ga yawo tsirara a wajen mata. Wallahi wani lokacin abin da zai baka mamaki, uwa da ‘ya ne suke tafiya, amma in ka kalli ‘yar ba za ka iya sake kallonta ba. In ka je sababbin unguwanni kuwa, mace za ta fito ƙofar gidanta, wallahi daga ita sai biriziya, wata daga ita sai bes, ta fito ƙofar gida fa, mutane fa suna iya zuwa su wuce. Haka suke, su kafa dandali akan hanya. Allah yana cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Su ba tabarruji suke ba ma, tsirara suke fitowa. Tabarruji fa shine ki yi kwalliyar da wani namiji in ya ganki zai ji cewa kai, wannan tayi kyau, masha Allah, shine fa tabarruji. To Allah ya ce kar ku yi, to su ba shi ba, tsiraicin su suke fitowa da shi. Tabarruji. Idan ka kalle mu sai kaga ƙarin gashi yanzu ba komai ne ba a cikin mu. Allah fa cayi, manzon Allah cayi, Allah ya tsine wa wadda take aikin ƙara gashi, ya tsine wa wadda ta ƙara gashi. Irin wannan tsinuwar fa tana gayyato wasu 'yan ba ruwana ko kuma 'yan da ruwan nasu ma su zama tsinannu. Misali yanzu mijin da ya ƙirga kuɗi ya ba matarsa ta je a yi mata ƙarin gashi, ya sani wannan tsinuwar fa ta ƙetaro kansa fa, shi ma tsinanne ne bisa ga ƙa'idar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ɗabbaka wani mummunan aiki yana da irin zunubin wanda ya wannan aiki ɗin. To yanda take tsinanniya, ita ma shi ma yana da tsinuwa irin wannan fa. Haka samari da suka ga ta yi ƙarin gashi suka goyi baya, sun ji daɗi, ta yi kyau wannan ƙarin gashin, su ma sun shiga tsinuwar. Sai a wayi gari al'umma ta zama tsinanniya ba a fuskanta ba. Kuma wai so ake Allah ya turo mana da shugabanni adalai, wai wanda za mu ringa jin daɗi, wai hankalinmu ya kwanta. Idan ka kalle mu sai ka gan mu wancan ɓarawo, waccan ɓarauniya. Kai ta kai ma shugabanninmu ba wanda ya kai su sata. Kai satar ma mu mun halatta ta ma. Yanzun nan, yanzun nan, ba ni ne yanzu nake muku huɗuba ba, da gwamnan Kano zai ce ya mun kwamishina, maimakon ku zo ku yi min jaje, murna za ku zo kuna yi min, na samu damar satar kuɗin al'umma. Haka kuke gaya mini. Saboda idan kuna tunani ne na samu damar yi wa al'umma hidima, to ai wahala kenan zan sha, jaje ya kamata ku zo ku yi min. Amma lokacin da kuke min munna, kuna nuna min ne wani abu na je samu. To ta ya zan samu? Ta hanyar in sata. Haka muke yi. An wa wane minista, ana man munna, wane ya ci gwamna, ana man munna, shugaban ƙasa ana mar munna, saboda me? Wai ya samu damar cutar mutane. A ai abubuwa yanzu babu abubuwa, ai yanzu inda muke babu alheri a wajen. Wai ba alheri, wai alheri, wai alheri. Cin hanci da rashawa fa yake samu a wajen, to ita ce alheri. Tunda ya je inda baya cin hanci da rashawa sai halak ɗinsa, to babu alheri a wajen. Wai mu ne kuma muke so wai Allah ya azurta mu da shugabanni wa'anda suke nagari. A cin hanci da rashawa ba komai ba ne a cikinmu. Har arna sun yadda idan cin hanci da rashawa ya katutu a cikin al'umma, al'ummar ba za ta yi nasara ba. Ballantana Allah da akan harshen manzansa Allah la'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya tsinewa dan cin hanci da rashawa, wanda ya bayar da wanda ya karɓa. Shi yasa lokacin zaɓe a cikin huɗubobi da na gabatar nake gaya wa mutane, duk wanda ya ba da cin hanci, ko ba kai ya ba ba, kaga ya ba da cin hanci a filin zaɓe da sunan a zaɓe shi, kar ka zaɓe shi, saboda tsinanne ne. To yaya Allah zai yi tarayya da tsinanne, ballantana ya taimaka mara ma abin da yake na kirki ne? To amma abin da ya faru, biyan mu akai muka yi zaɓe, muka karɓi cin hanci, mun zama tsinannu. Su da suka ba mu sun zama tsinannu, tsinannu suna jagorantar tsinannu, kuma shine muke so a samu wato yaudarar kan tayi yawa. Muna yaudarar kanmu da yawa. Idan ka kalle mu sai ga wancan makoci ne yake zaluntar makocinsa, haka rayuwar mu take. Idan ka kalle mu sai ga iyaye ba su damu da yi wa 'ya'yansu tarbiyya ba.
In ka kalle mu sai ka ga 'ya'yan ba sa wa iyayensu ɗa'a, da abubuwa na saɓan Allah kata-kata a cikinmu. Amma kuma wai a haka muke so mu samu shugabanni na gari, Allah ya gyara mana halinmu, wai mu samu kwanciyar hankali. La ilaha illallah. Wannan wani irin gafala ne. Ɗaya daga cikin magabata ice: tarjun najata walam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri alal yabas. Ice tarjun najata, kana fatan wai ka tsira, amma kuma matsalar walam tasluk masalikaha, baka ɗauki hanyar tsiran ba. Kana so kai nasara, baka ɗau hanyar yin nasaran ba. Sai ce inna safinata la tajri alal yabasi. Ice ai kwale-kwale baya tafiya a tsandaurin ƙasa. Ka ɗauko kwale-kwale ka ajiye shi akan kwalta, akan tsandaurin ƙasa, kuma ka shiga wai kana ta wai so kake ya tafi, ba zai yiwu ba. Yace ice wato anna laka sahau min sukurin wa anta mata tasihu min sakaratin tagshaka fi nakasi. Ice yaushe zaka farfado daga cikin mayen da kake ciki? Wai mu ma yaushe zamu farfado daga cikin mayen da muke ciki, mu fahimci cewa change begins with me. In muna so a gyaru, to ni na fara gyara kaina, kai ma ka fara gyara kanka, sai a wayi gari al'umma ta gyaru baki ɗayanta. Amma babu yanda za a yi a cikin wannan halin a ce muna so kuma mu gyaru. Bar na rufe mana huɗubar da wato ainihin hadisin manzon Allah ƙwaya ɗaya da maganganun wasu daga cikin a wato ainihin magabata. Ibni Maja ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Umar. Ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aqbala alaina, ya zo, muna zaune sai ga annabi ya zo. Faƙala, sai annabi ya ce: ya ma'asharal muhajirin, ya ce ya ku sahabbaina waɗanda kuka yi hijira, khamsun izabtulitum bihinna, ice abubuwa guda biyar idan aka jarrabe ku da su, ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina nema muku tsarin Allah kar Allah ya rayar da ku lokacin da za a jarrabe ku da wannan abubuwa guda biyar. Menene? Ice lam tazharil fahishatu, zina ba za ta taɓa yaɗuwa ba, fi ƙaumin, a cikin waɗansu mutane, ƙattu, ko suwaye waɗannan mutanen, zina ta yaɗa a cikinsu, matuƙar zina ta yaɗa a cikinsu, hatta yu'linu biha, suka bayyana zina. Wai me annabi yake nufi aka bayyana zina? Annabi ya faɗa a hadisi ya ce ido yana zina. Me zina ido? Ya kalli matar da haramun ce ya kalle ta, ya kalli tsiraici. Ice hannu yana zina. Me ya zinar hannu? Ya taɓa matar da ba tasa ba. Ƙafa tana zina. Me zina ƙafa? Ta ɗauke ka ta kai ka inda za ka yi wannan aikin. Ice sai kuma farji ya gazgata ko ya ƙaryata. Kenan annabi da ya ce zina ta yaɗu, har kallon matan banza, mata suna shiga banza ana kallon su, duk ya shiga ciki. Matuƙar wannan ya yaɗu a cikin mutane, annabi ya ce illa fasha fihim ta'un, face sai muggan cutuka sun yaɗu a cikinsu. Wannan ɗaya kenan. Ya ce wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim, da cututtukan da da ba su san su ba, ka iyayensu da kakanninsu ba su san wa'annan cututtukan ba, su wallahi sai an tayo musu cutukin su. Allazina madaw. Ice walam yanqusul mikyala, annabi ya ce babu yanda za a yi mutane su tauye ma'auni, kwano da ake awo, rabin kwano, gwangwani da ake awo da shi, kwalbar mai, kaza kaza. Amma yanzu ka kalla yanda ka san yunwar da mutane suke ciki, har kwanukan awo kamar yunwar tana shafar su, suna motsewa haka kawai, sai ga suna motsewa. Kwano da ake awo da shi, kwano ɗayan ka halarto kwano da ka sani na da, sai ga kamar bai fi rabin kwanon da ba shine kwano ɗayan yanzu. Annabi ya ce matuƙar aka tauye ma'auni, wal mizana, sikelai da ake auna abu a sikeli aka tauye. Ka tambayi 'yan gidan mai, wasu gidajen man sai a murɗe litar, in aka zuba ma fit sai ga wai ya rubuta lita 1 saboda an murɗe ta. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar haka haka, illa ukhizu bisinin, face sai Allah ya danƙe su da yunwa da fatara, wa shiddatil ma'una, da kunci da tsanani da wahalar rayuwa, wa jauri sultani, da zaluncin shugabanni, alaihim, a kansu. Wai dan Allah ko mun yi imani da manzon Allah, muna gazgata shi idan yayi magana. Annabi ne yake faɗan wannan.
Ba ni bane, ba malami na bane. Yace walam yamna'u zakata amwalihim, ba za su taɓa hana zakkar dukiyarsu ba. Mu ji wannan. Matukar suka hana zakkar dukiyarsu, illa muni'u alqatra minas sama, face sai Allah ya hana su ruwa daga sama. Wani zai iya cewa, "Ah, to ai gashi ana yin ruwan." Sai Annabi ya ce walaulal baha'im, ba daban dabbobi ba, lam yumtaru, da ko ɗigo ma ruwan ba za a yi ba. Amma saboda dabbobi za a yi ruwan, amma sai a baku wanda bai isa ba, ko kuma an yi ruwan sai a cire mar albarka. Ga nomar an yi, amma ana zuwa kaka sai ku nemi abincin ku rasa. Yanzu ba haka ake ba, amma fa daina yin kaka, wai kaka ta zo abinci ya sauƙi, an daina. Ba maganar wani, kawai a nemi abincin sama yayi ko ƙasa babu kawai. Annabi ya ce walam yanqusu ahadallahi, ba za su taɓa warware alkawarin Allah ba, wa ahada rasulihi, da alkawarin manzan Allah. Me alkawarin Allah da muka ɗauka? Za mu bauta masa shi kaɗai, duk wani abu wanda yake ibada ne ba za mu yi wa kowa ba sai Allah. Me alkawarin manzan Allah? Za mu yi maɗa'a, abin da ya ce mu yi shi za mu yi, yanda ya ce mu rayu shi za mu rayu. To Annabi ya ce matuƙar muka warware wannan alkawarin, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim, face sai Allah ya ɗora musu wani maƙiyi wanda ba ɗan cikinsu ba, bare yayi ta wahalar da su, su rasa yanda za su yi da shi. Shine abin da yanzu yake damun musulmin duniya. Arna kawai suna tai mana azaba, mun rasa yanda za mu yi da su. Arna kawai su suke juya yaya duniya za ta kasance. Amma lokacin da sahabban Annabi suke wa manzon Allah ɗa'a, lokacin da suke wa Allah ɗa'a, ba su warware alkawarinsu tsakaninsu da Allah ba, ba su warware alkawarinsu tsakaninsu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, duniya baki ɗayanta tsoronsu suke ji. Ka koma filin Badir ka gani. Filin Badir sahabbai su 310 ne, kafirai su 1000 ne suka zo suka yi sahu, sahabbai suka yi sahu. Yawancin sahabbai a ƙasa suka zo yaƙin, abin da za a ci ma babu, dabinai ne ake ɗan ci ɗaya, biyu, uku. Makaman da za a yi yaƙin ma babu, su kuwa an can duk kullum sai sun yanka raƙumi 10 sun cinye shi. Makamai kuwa na tashin hankali sun zo da su, ga sunan kata-kata. Amma da suka leƙa, suka leƙa, suka ga sahabban manzon Allah, sai suka ce mu koma. Wallahi wa'annan mutane ne da suke neman su mutu, ba sa tsoron mutuwa. Haka suka ce. Abu Jahal ice ba za a koma ba, aka nace, aka yi yaƙin, kuma sahabbai suka daka musu kashi, suka karkashe wasu a cikinsu, suka kama wasu furzunoni a cikinsu, saboda suna kan alkawarin Allah da manzan Allah, ba su warware shi ba. Amma mu adadinmu nawa ne yanzu a duniya? Waye yake jin tsoronmu? Da ina muka fi alfahari fiye da ko ina a duniya? Ƙasar Saudiya ce. Saudiyan ma Amerika ne suke juya su yanzu. Gara su ake yi tsakanin Amerika da Rasha. Amerika ta ce ku gina coci, su ce to, ku buɗe kulab, su ce to, ku buɗe gayin bal ɗin mata suna shiga stadium, su ce to. Haka ake yi. Annabi ya ce Allah zai sallada muku wasu maƙiya wanda ba 'yan cikinku ba, su ringa wahalar da ku. Fa akhazu ba'd ma fi aydikum, su ƙwace abin da da naku ne. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah. Annabi ya ce matuƙar al'umma wa'anda suke jagorantar ta ba da ƙur'ani suke shugabanci ba, ba da ƙur'ani ake shugabanci ba. To Annabi ya ce in kuka tsinci kanku ba da ƙur'ani ake shugabanci ba, wa yatakhayyaru mimma anzalallah, sannan a cikin ƙur'anin Allah da abin da Allah ya saukar zaɓa suke, wanda ya yi musu su yi, wanda bai musu ba su bari, illa ja'alallahu ba'sahum bainahum, face sai Allah ya sanya halakarsu a tsakaninsu. Ya zama a tsakaninku kuke cutar da kanku, kuke halakar da kawunanku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin manzon Allah ne.
Ya ku ‘yan uwa masu girma, an yi ruwaya daga Mansur bin Abil Aswad yake cewa na tambayi A'amash dangane da faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce kamar haka ne muke ɗaukan azzalumai mu daki azzalumai da su saboda abin da suka aikata na zalunci. Wai me sahabbai suke fassara wannan aya ne? Sai ya ce sami'tuhum yaquluna, na ji sahabbai suna fassara ta da cewa iza fasadan nasu, idan mutane suka lalace, ummir alaihim shiraruhum, sai a ɗauki mafiya lalacewarsu ya zama su ne shugabanninsu. Wallahi halin da muke ciki, in kana maganar karatun boko, wa'anda suke jagoran mu su ne mafiya lalacewa a karatun boko. Idan kana maganar karatun addini, masu jagorantar mu su ne mafiya lalacewa. In kana maganar ɗabi'u na dattako, masu jagorantar mu su ne mafiya lalacewa. In kana maganar warware alkawarin Allah da manzon Allah, masu jagorantar mu su ne mafiya lalacewa. In kuma ka kalle mu, lalacewa muka yi, shi isa Allah ya jarrabe mu da su. An rawaito daga Ibnu Asakir, Ibnu Asakir ya yi ruwaya a cikin littafinsa Tarihu Dimashq daga Abul Jald al-Asadi, wanda tabi'i ne, yake cewa yub'athu 'ala nasi mulukun bi dhunubihim, za a turo wa mutane waɗansu azzaluman shugabanni saboda zunubansu da suke aikatawa. Imamul Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ya yi ruwaya daga Ibrahim bin Hamsh yake cewa Allahumma bima kasabat aidina sallata alaina man la ya'rifuna wa la yarhamna. Ya ga shugabanni sun zalunce su, sun zalunce su, ya ce Allah, saboda abin da muka aikata ne ka jarrabe mu da wa'anda ba sa jin tausayinmu, ba sa yi mana mutunci, suke zaluntar mu. Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa yake cewa nazara ba'dul anbiya'i ba'd anbiya'i bani Isra'il, ice ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila yayi duba dangane da zaluncin Buktanassar, yanda ya ringa zaluntar su, ina karkashe su. Faƙala, kawai sai ya ce bima kasabat aidina sallata alaina man la ya'rifuka wala yarhamna, saboda abin da muke aikatawa ne ya Allah ka jarrabe mu da mai zaluntar mu wanda baya tsoron ka yayin zaluntar mu, baya tuna gamuwa da kai, kuma mu baya jin kanmu. A taƙaice saƙon shine na wannan huɗuba shine mutane suna ganin zaluncin shugabanni ne saboda abin da hannayensu suke aikatawa. Allah ka datar da mu mu gyara ayyukanmu. Allah, in muka gyara ayyukanmu ka yafe, ka gyara shugabanninmu. Allah ka azurta mu da damuna mai amfani. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, Allah da garuruwanmu, Allah da gidajenmu, Allah da unguwanninmu. Allah ka sassauta mana ba don halinmu ba. Allah, kuncin rayuwa da ake ciki, Allah ka sassauta mana ba don halinmu ba. Allah, tsadar rayuwa, Allah ka sassauta mana ba don halinmu ba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.